Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To wato 'yan Kwankwasiyya suna gudun wato kar a ƙwace musu mulki na wato kujerar gwamnan jihar Kano kenan. A yau ne wato 'yan Kwankwasiyya suka kaddamar da sallan roƙon mulki da kuma sallan neman wato zaman lafiya da kuma cin gaba na al'ummar jihar Kano. A yayin da wato 'yan Kwankwasiyya suke maganganu kamar cewa wato alkalai ba su yi adalci ba, sun karɓi cin hanci a gurin wato 'yan APC kenan. So su ba su yadda ba, su sun san wanda ya ci mulki ba Gawuna ba ne ci mulki, Abba ne ci mulki. Alkalai su yi adalci, ba su yarda da wannan tsarin ba na alkalai. In alkalai ba su yi yawa su bari. Saboda haka sun fito sun yi protest. Bayan haka sun kara wato yin sallah wato na neman mulkin kenan, kamar inda aka saba yi a kowane lokaci a kowane jihar. Kowa ma yana addu'a ne bisa ga abin da yake so Allah ya bashi. Saboda haka su ma suna roƙon Allah ne Allah ya tabbatar da Abba kan mulki, ba wai a ƙwace ma Abba mulki a bama wasu Gawuna ba. So 'yan jam'iyyar hamayya kuma wato ƙoƙarin su ƙara ba su wuta sosai a kotu, a babban kotu wanda yake wato birnin Kano, Najeriya kenan. A nan ba da jimawa ba insha Allahu da ku ji yanayin da aka karasa a kotu tsakanin Abba da kuma wato Gawuna.